Tasirin soyayya ce asalin kasantattu.
Ƙarfin tasirin soyayya ce asalin kasantattu.
Ƙarfin tasirin san annabi Allah ya kago halittu daga ruhinsa ya busa ran Adamu sannan ayo marzaujatu. Mu dukka ta nan mu fiffito ɗaiɗai ko biyu za mu zama matattu, daga shi ne kuma zuwa ga shi komai ya faru shi ne zai kasantu.
Ƙarfin tasirin soyayya ce asalin kasantattu.
Ba a nazarin kasantuwar Allah in ka kiya zaka azabtu, sai dai in so kake ka tsarkake shi kai duba da kyau ka yantu. Kallon nazarin halittar ka za ka yi dan shi ya wuce karatu ko a rubutu ba a kayyade shi ba balle cikin surutu. Bai halicci mutum da aljani ba sai domin dan kawai su bautu, ita yin bautar da an dubo ma'anarta inda an nazartu. Ita ce ta ƙunshi duk abin da Allah ke so sannan a saitu da abin da ya yarda na yi duba annabi shi ne na dan fahimtu.
Ƙarfin tasirin soyayya ce asalin kasantattu.
Mai neman sakamako na aikin saji yake zai tumu kowa a tunaninsa idan ya yi kodugo sai an biya shi ko da kuwa ya san in rabbuna ya ƙona shi a wutar isarsa ce gabawa ko da aljannar akai shi ni'ima ce daga shi mai aljannatu. Mai neman ƙara kulluwar ƙaunar annabi shi ya gane bauta, wanda dukka ya raya sunnarsa shine mai so ya guje wa keta. Bai so ya ta aikatar da sako domin kar a yi masarata ko ya tsira saboda shi ko akasin hakan shi dai ya himmatu.
Ƙarfin tasirin soyayya ce asalin kasantattu.
Duba da irin san da ke tsakanin ɗa da rabbul bariyati, haka ne ta saka shi bai yi markani ko kishiya ba ko anti. A ganin girman da shi ma yake masa ya kaɗaita shi tauhidati la sharika lahu wa hu ƙarfin kishin so ne mu albarkatu. Ƙarfin tasirin manzan Allah buɗewar kasantuwa a kawani suna a kulla ba dan sabada ba mai ƙara wanzuwa. Samuwa da dukan samammu kai ne ƙofar su sarkin kyautuwa, kyautar ka ta mamaye duk na Allah tasirin na Aminatu.
Ƙarfin tasirin soyayya ce asalin kasantattu.
Ƙarfin tasirin na Rabbu ne asalin ɗaukakar duka kowa in ya bar manzan Allah a dan ƙofa duka buwayar da gaggawa. Malami ne ko mamallaki da mai gadarar bayan zuwan zuwa sai san da kawanzu ne duk da ba asalin kasannan su sanantu. Asalin tabbatar da ranaku soyayya ce ta zamto sila kowace cikin na satin asan su ya bayyana ne a su su kalla. Da kaso ka zamo kasantacce a dukkanin su su samu falala, inda ka ga dama da ka fito a cikin Litinin karta maimaitu.
Ƙarfin tasirin soyayya ce asalin kasantattu.
Ranar da ka zo ta zamto mafi ɗaukakar da ranakun haihuwa, kai ko tuni kai ne maɗaukakin duk abin haifa sannadin uwa. A bisa dukkanin mahaifa da san ka da zarce duk wani misaltuwa a ƙasar da ka sauka kowa yake son kai wa ziyara Madinatu. Me ina da tambaya kar ka ce ba gane batun ba am translate. Farkon tasirin mala'iku har yin su da ai a secret ba su sabo babu wata gazawa a cikin sakan suke permanent. So ne asalin su sun so masoyi a so su kullum kafatu.
Ƙarfin tasirin soyayya ce asalin kasantattu.
Domin a sani dukan mutane siffar su iri ɗaya a jiki, kowanne yana da kai sannan ƙirji da hannu da kuma har ciki. Daga babu ɗan tuno da faɗin Allah da yake batun kalki laƙad kalakanal insani sunansa ne jikinmu masu hutu. Mutum biyu mumini musulmi da suke rayuwa da kuma kafirai aljanin da su ba da gaskiya da annabi kai har ma da duk munkirai. Jinsi biyu ne mazaje da mata kai ko sun zamo fajirai, haka fata na suka santa kafin mutuwa ɗanɗanar hayatu.
Ƙarfin tasirin soyayya ce asalin kasantattu.
Ƙarfin matsayin da ke tabbata ko ya ƙare ya ƙara kulluwa, soyayya ce tuno mumine kuma soya a cikin kushewa ko da ba su a duniya rukansu suna iliyin cikin nemtuwa. Tasirin so ya sa ba su narkewa a ƙasa har kiyamatu.
Bayi da yawa suna son ilahu ya yi musu abin da suka ambata. Wannan shine ake cewa tauna kashi sannan a bar karfata. Ai sakin nanu ai harin na guje dabarar banza da kunyata. Sun ki siyo duk abin da shi yake so farali ko ku har sunnatu.
Karfin tasirin soyayya ce asalin kasantattu.
Da akwai wasu masu wayo da tawassali a yi musu domin annabi hablillah shi labar rabu ne da ake kamawa da ladabi. Ko bai kai ransu ba ko a zuci da baki su ce dan shi za a bi shi dai shi ne a shi ake komai ba dan kai ba ƙarshen batu. Babu wayo ba dabara wala quwwatu illa billahi naji a hadisin annabi ita ce dawamar ni'imar da ai agaji furcinsa ya tabbatar da man dan shi aka baka duba ƙirji ƙarfin tasirinsa ne a so ka kaso shi kamar da muhabbatu.
Karfin tasirin soyayya ce asalin kasantattu.
An zubo wasu rundunar masoya marasa ra'ayi cikin masoyi ba sa da abin faɗi matuƙar ya faɗa mai faɗin faɗar wayi masu kama ne wajen so da kallon asa ba sa kwaɗayi ko saƙo ba su burin siyo domin ganganci da firgitu. Ƙarfin tasirin so ne ya zubo su ma'azu da ma'awizu sun yi wa addinin ma'ayyuka kafin imani da malazu da yake so ne yake gabatar imani a cikin kirazu in yi ƙarfi ya sa ka yarda da abin da ya shafe shi a zukatu.
Karfin tasirin soyayya ce asalin kasantattu.
Kowa ya san Abu Lahab dan wuta ne ba mai yi mana musu a dalilin nuna murnar da ya yi ranar Litinin ga maksusu. Haka ne ya saka duk ranakun Litinin ba a yi masa kamar wasu sai an yi firi da shi a wutar da yake ciki dan uban halittu. Ya wanda idan ya ce ya yi koko yana yi ba ya dainawa Allah kenan da ya ce yana yin salati mara rashin kirguwa. Kun asalin duk kasancewa da can ba dukkanin kowa shi ko ba a raba shi da alinsa musamman jinin faɗi matu.
Karfin tasirin soyayya ce asalin kasantattu.
Fatima mamar dukan wanda duk ya isa daman ke ake riƙa madadin samu a nema a gunki ake layi ki ba maroƙa. Dama na zama a jirgin sharifai da waliyai mu zarta shaƙa dan ba awa da sauka a motar ki har gun mijin Hafsatu. In Shak Tijjani ya hau da mu Barhama yake gyara gun zama aitin da muna da sidiga mai shirfa ‘ya'ya gurin Fadima. Madadin da su ba mu shine yasa ba ma tsoron a mana tsangwama. Maula ya ka ɗaura na kan na karye kar na yawaita ɓaɓatu.
Karfin